To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gaito muku masana da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, har ma da masu ɗamara ɗin, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zulmar ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To, a yau maudu'in da za mu yi duba a yau shine abin da ya shafi siyasa da kuma harkokin tattalin arziki a farfajiyar Najeriya. Domin duba akan wannan maudu'i, mun gayyato matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa a lokaci ɗaya, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, wanda shine yau bakon namu da za mu duba wannan maudu'i tare da shi. To, Alhaji Sanin Kumo, barka da shigowa cikin shirin namu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a kaji maudu'in namu, da yake ba mu da ma isasshen lokaci, bari mu tafi kai tsaye zuwa ga maudu'in, musamman mu fara da siyasa ɗin kafin mu je tattalin arziki, mu kalli yadda janye tallafin mai ya haddasa abubuwa da yawa, ga kuma ci gaba da ake ganin watakila na mai haƙar rijiya ne. Amma mu fara da siyasa ɗin. An kafa wannan gwamnati kuma ta wato shafe watanni kusan 7 tana gudanar da wato mulki a ƙarƙashin shi wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Farko, ya ka kalli kamun ludayinsa kafin in kai ka ga jihar ka ta Gombe?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda zan ce a dangane da yadda na kalli kamun ludayin wato shugaban ƙasar Najeriya, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Malam Umar, zan fara da gaya maka abin da na faɗa a wancan karon da muka tattauna da kai a ƙarshen tattaunawa.
Eh, ƙwarai.
So a wancan karon na yi mishi fatan alkhairi, kuma na yi addu'an Allah ya riko da hannunsa, ya masa jagora matsayinsa na shugaba, tun da mu 'yan Najeriya ne.
Gaskiya ne.
So kamun ludayi an tafi yanzu a cikin watanni 7.
Haka ne.
Kuma shekaru 4 ne dama ake yi a wannan tenuwa din. So abinda zan ce dangane da haka shine zan ci gaba da yin uzuri a matsayina na ɗan ƙasa wadda nake gani ya kamata a shi shugaba ɗin a dinga taimaka mishi da addu'a ɗin. So zuwa kuma wani lokaci, tun da har yanzu kamar da ga sanyin safiyar wato mulkin ake.
Haka ne.
Duk da dai ba za a rasa inda aka gan a yaba mishi a ƙoƙari, akwai inda kuma za a iya samu an samu dan nakasu a wurin, ba za a rasa ba.
Haka ne. To, za mu iya dawowa national ɗin a siyasar sama, amma yanzu bari mu je zuwa ga gwaninka, musamman Sanata Muhammadu Danjuma Goje, wanda wasu suna ganin cewa a tafi ake da kai tun a ranar farko kuma har yanzu baka sauka ba. Akwai wanda duk ɗan Gombe ne ya san yadda ake yawan butulce wa shi Sanata Danjuma Goje. Me yasa mamakin da ake kai baka cikin masu wannan imani kai da shi 100%?
Eh, haka, amma akwai dalilai da dama.
To, na.
Na farko, zan isar da wannan saƙon ba a iya masu siyasa a jihar Gombe ba, zan ce masu siyasa a Najeriya ko a arewacin Najeriya. Siyasa ba sana'a ba ce. Siyasa aƙida ce wacce ake yin ta ta zamto don a samar da wasu abubuwa a dangane da al'umma da za a taimaki rayuwarsu, kamar ka fito kai volunteer ne. In kai ɗan ƙasa ne, ba ka buƙatar nan gidanku ne, ba ka so gidan a ce ya rugurguje, ya lalace, kuma kai kana raye kuma kana da abin da za ka iya gyara gidan idan ya faɗi. Saboda haka idan zai faɗi wani wurin, za ka ga an ji an sa mishi akwai wani abu da ake tokare gini da shi don kada ya faɗi. Wanda kuma yake da shi, zaka ga ya rushe ginin ya gina wani wanda which is kuma ba a cikin wannan wurin yake ba. Saboda haka ni ina goyon bayansa bisa aƙida. Kada ka yi siyasa idan har ka san cewar ba za ka iya gina rayuwarka akan aƙida ba. In ka san kana da yunwa da wuri, ko kana da kwaɗayi, ko kana kallon maza maza nake so a bani, so ka tsaya a gefe, ka je ka hulɗa gabanka. Domin irin su ne kullum kake ji sai ka ji mutum ya fito Ba bambanci da wanda yake kaɗa ganga a matsayin maroƙi yana faɗin cewa su ba su kuɗi ba.
Duk wanda yake wannan to ya haƙura ba ka.
Gaskiyan magana kenan. Saboda abin da ya fi dacewa da kai shine ka sani, idan na zo na yi supporting wannan mutumin, don me na yi supporting ɗin shi? Ina bin shi kamar yadda ka faɗi tun sanyin safiyan farko, wato tun ma bai taɓa gani na ba. A taƙaice, tun ma bai taɓa gani na ba, tun ma bai san ni ba, tun bai san labari na ba. Haka nake biye, nake biye, yau a can, gobe a nan, yau a can, gobe a can, har Allah ya kai matakin da na tasa, har aka wayi gari ya san ni, har muka kai ga muna mu'amala a tare da shi. Saboda haka kullum ina yaba wa irin abubuwan da ya yi a jihohinmu, abin da ya gina a jihar mu. Kwanan nan, Malam Umar, na faɗa a Vision FM a Gombe cewar har yanzu fa jihar Gombe aikin mu ake gani.
Har yanzu?
Kwarai kuwa. Duk abin da ka gani a jihar Gombe wanda ya kira shi a matsayin abu namu ne, kawai sai aka sake shafa mishi fenti, aka sake masa kwaskwarima, domin idan ka ɗebi majors abubuwan da muke bukatan su a Gombe, an samar da su ne ƙarƙashin administrative ɗin Danjuma Goje.
Kamar su meye da meye in ka ce major?
Majors, kana so mai maimaitawa, baka da jami'a.
Aka samar.
Aka samar da shi. Baka da filin jirgin sama, aka samar da shi. Baka da, aka ƙara samar maka da Federal University, aka samar maka da School of Nursing. Abubuwan da zan dinga mentioning wanda aka samu maka duka 11 local government na Gombe State, babu inda ba je an yi aiki, an yi titi, an yi wa. Yanzu ni akwai local government akwai School of Transport.
Akwai.
Wanda yana daga cikin achievement ɗinsa na National Assembly. Wancan ba maganan matun lokacin So yanzu akwai wani sabon gwamnan da ya zo sake wani sabon airport ɗin a wani wuri ne?
yana gwamna ba ne. A sai dai a ci gaba da gyara wannan.
Akwai wanda zai zo yanzu ya canza Gombe State University ne ya ƙara kawo ta? To ita din ce.
Ga filin wasa na ga yana daga cikin manya ko?
To Yana daga cikin filin wasa.
Ga babban hotel na duniya.
Babban hotel na international hotel, wanda in na iya tuna abin da aka compensating din gaban wannan hotel da kake gani, za ka iya tuna akwai kasuwa, akwai plaza, akwai filling stations na mutane dan a kalli wannan wurin. So waye ne ya zo da gwamnatin da ta yi shekara 8, zan nanata, da wadda ta yi 4 years a yanzu, dukkansu ba su yi aikin 4 years in distinguished Senator Danjuma Goje ba. So ni Malam Umar dan aƙida ne.
Kuma ga dalilan ka da.
Wato ba a murɗa ne akan aƙida ta. Duk abin da zaka faɗa zaka faɗi, amma ni akan abin da na fahimce shi shine gaskiya, akan shi nake tafiya.
To amma duk gwamnan da ya zo bayansa da kake irga waɗannan ayyuka, ai tun da tare kusan yaransa ne da aka yi gwamnati, to me dama abin da yake sabo a ciki?
Ban cika so in ce maka ba haka ba, amma kusan yaransa ɗin nan mun taɓa kamar irin wannan kalmar da kai, ba kusan yaransa ba ne ba.
Yaransa.
Yaransa ne, wanda hasali ma shi yake dukawa su taka bayansa sannan a hange su. Saboda haka sunansa Danjuma Goje. Idan ya yi abin da ya yi, wanda ya biyo bayansa ya gaje shi ba sunansa Danjuma Goje ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan an ƙirga ayyukan Danjuma Goje, ya kamata sai a ƙirga ayyukan wanda ya gaje shi. Ba wai dan ya fito daga cikinsa ko yaronsa wai sai ya rabe a bayansa ya ce aikin da wancan shi ya wadace su ba.
Na gane.
Kullum ana samun kuɗin tattalin arziki a jihar, ana samun grant daga federal government ai. Ana bin hanyoyi da dama da ake samun kuɗaɗe da sauransu wanda za a amfanar da waɗannan mutanen jihohi da shi. In ka bibiyi abun, sai ka kalli gwamnatin shiriri ta aka yi.
Shi ne nake so in tambaye kama da ka zo wannan gaba. Wasu baki da sukan shiga Gombe sukan ce ai Gombe ta yi tana sa'an gwamnoni, duk wanda ya zo aiki yake. Kamar me zaka ce wa masu irin wannan?
Gombe tana sa'an gwamnoni daga kan distinguished Senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje.
Saboda an
Domin an yi gwamnati kafin distinguished senator daga wato shekarar 1999 zuwa wato 2003, wanda in na tambaye ka a matsayinka na dan jihar Gombe, dan jarida, wataƙila ba za ka iya ka faɗo min aikin wancan gwamnatin guda biyu wanda ake ganin su a jihar Gombe a yanzu ba.
To an ce gwamnatin ce ta fara, ita ta fara jawo ruwa dai bata karasa ba ko?
Gwamnatin taimakon abokai. A'a, daga yana ta jawo shi. Ba na son je baya da nisa, tunda wanda ya wannan abin baya da, amma da zan je baya da nisa. Saboda haka sanda distinguished senator ya zo Gombe, a daidai wannan lokacin akwai abin da yake faruwa a gwamnati. Shi sa nake ce da kai daga na gaba ne ake gane zurfin ruwa.
ake gane
Idan Ya cinye kuɗin jihar Gombe ne, ya yi wadaƙa da shi, ya yi yadda ya ga dama, to ina tabbatar maka da cewa wanda ya gaje shi ba zai samu ƙalubale ba.
Na gane.
Da shi ma sai abin da ya ga dama, wanda ya zo bayan sa ma da sai abin da ya ga dama.
So yanzu kana nufin duk gwamnonin da suka zo baya ba su da zaɓi illa su ɗora
kan zaɓi illa su ɗora, kuma ɗora ma ba wani ɗora kirki suke yi ba. Bai wuce su je su sanya maka fitila mai aski mai aiki da hasken rana, ai wani kore da
Sannan kuma share gari da tsafta duk ba a fasa wannan ba.
Eh to, haka dai za a ce ba a fasa wannan ba, amma dai gaskiya an fasa, ba kamar irin lokacin shi ba.
Lokacin ba, eh.
Domin nasa gwamnatin ta musamman ce.
Mu dawo batun butulcewa Sanata Danjuma Goje da ake yi. Kai me a ranka in ka ga wani ya amfana da shi yau, ya duk da dai jihar da kake zaune cikinta a yau, Kano, akwai irin waɗannan dambarwar siyasa, amma in na kwatanta da Danjuma Goje, me zaka ce ga shi waɗannan mutanen da suka amfana, kamar da kace yana dukawa su taka shi a hangi hasken su, lokacin da aka fara hangen hasken kuma sai su
Shi ne yake da kyakkyawan zuciya, sai yake musu kyakkyawan zato, sai ya ba su dama, sai ya kusanto da su kusa da shi, which is kuma su ba kowa ba ne, kuma majoritin su ba 'ya'yan kowa ba ne, da yawa daga cikin su talakawa ne, don ya taimaka wa rayuwarsu. Kamar yadda kasancewa a cikin tafiyarsa akwai tallafawa matasa, akwai buɗa musu. Saboda haka su kuma suna zuwa da manufarsu ta daban a cikin zuciyarsu. Saboda haka daga sanda aka samu wani ba akasi ba ne, wani layi ne wanda iri na ni ma Sani da nake zaune a nan wurin an sha taya ni da irin shi. Ga gane wani sai a ce da kai ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Mutum ya kalli maslahar kansa shi kadai.
To ba zai
Kawai shi kenan, sai ka ji shi washe gari ya juya wa wannan din, ya koma abokin yakinsa. Abun kunya ne, duk da ana faɗin bata da abokin gaba na dindindin, bata da masoyi na dindindin. Ni ba zan kasance da irin wannan ba, kuma ba amince ma da irin wannan maganganu da ake faɗi a kai ba.
Kwata-kwata ma?
Eh, akwai dalili.
To.
Idan abokin gaba ne dindindin, idan siyasa ta raba da ni da kai, ba zan dinga zagin ka ba.
Eh, lalle.
Ba zan ci mutuncin ka ba, ba zan kira mahaifanka zage su ba. Babu yadda za in ci zarafin ka in wulaƙanta ka don ta raba mu a fati.
To.
A zan koma tallata fatin da na koma ne in koma nuna cewa ta ita ce tafi. Duk abin da aka nema in faɗa akan ka, ni ba zan ci mutuncin ka ba. So wannan ni shine fahimta ta a dangane da wannan abin da kai tambaya akai.
Kalmar ba ta da
Gaskiya. Ni shine fahimta ta, domin abokin gaba sai ka dinga cin mutuncin mutum da sunan siyasa, in zage ka, in zagi mahaifinka, sai gobe kuma sai mu dawo mu yi dariya mu tafi tare.
To amma wasu na ganin cewa Sanata Danjuma Goje ya gaji da raya mutane suna tafiya, ya gaji da ɗaukaka mutane suna tafiya. Ka gamsu da haka?
Bai gaji ba, domin kowa in ka gan shi a duniya akwai abin da Allah ya turo shi ya zo ya yi. Yayi iyayi wanda yake yi, a lot of mutane ba su da adadi, sannan kuma har gobe yana ci gaba da taimakawa mutane su je inda ba su suke buƙata su je.
Har yanzu?
To me suka rage shi?
Wasu na cewa ya rage wato yawan yadda yake ganin mutane a da gidansa na Abuja ya rage, ya sa tsaro gidansa, in ya je Gombe ba kamar kai. Ka yadda da irin wannan?
Ba haka ba ne ba, sai dai irin mutanen waɗanda ba su da kan gado. Domin ko ni ma gidana yau ba wai kawai gida ne wanda kowa zai zo ya zo kawai daga ya zo sai ya shiga ba.
Kana da
Yawa, saboda haka za ka zo gidan mutum bai san za ka zo gidan shi ba, ba ka yi magana da shi ba, bai san me za ka zo ka faɗa ba, kawai sai ka zo gidan shi, kuma gidan a bar shi a ƙofa saboda shi sanata ne, kofan a buɗe, kawai da ka zo sai ka wuce ka shiga. Shikenan. A wannan irin rayuwar da ake cikin na insecurity da abubuwan da ake faruwa shi na ta'addanci, idan gidanka ne a wurin, kai ma haka za ka yi. In ba haka ba, ko kana cikin gidan wata rana za ka ji karan harbe harben bindiga an zo kashe ka. Shi fi komai sauƙi.
An ga sunan Sanata Danjuma Goje a matsayin tsohon gwamnan jihar Gombe da yanzu EFCC ta sake bankaɗo fayil-fayil da take zargin su. Wannan abu ya baka mamaki?
Kwarai kuwa.
Me yasa?
Saboda gwamnatin da ta shuɗe kaman wato gwamnatin yaya da ƙani ne, yaya da ƙani ɗin kuma irin wadda suke fitowa na uwa ɗaya uba ɗaya, da ita da wannan gwamnatin da ta gaji ta Da gaji shugaban Muhammadu Buhari.
Da ta Muhammadu Buhari.
Na san kana da labari ko kuma idon kama ya gani da yadda kotu ta yi akan abin da ya danganci distinguished senator da zargin da ake mishi da alakar da yake faruwa da economic financial crimes na EFCC.
Kotu To yanzu an sake dawo da.
So in an dawo da shi, wataƙila ko sun ga wancan gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari wataƙila ko bata iya ba ne ko bata iya ba. To in ba haka ba.
Eh, kotu bata iya ba ko ba gwamnatin kotu ta tabbatar kuma gwamnatin
Kotu ta tabbatar, sannan kuma shugaban kasa ya tabbatar. Domin bai tabbatar ba da ba za a gan shi a gidan Danjuma Goje a zaune ba.
To amma wasu suna zargin kamar an yi a yarjejeniya ce dan kawai Danjuma Goje ya haƙura da batun neman wataƙila shugabancin majalisa ta.
To akwai inda aka sanar da haka ne officially aka ji?
A wai tambaya nake, tambaya nake na ƙasar ku da
ku da Ni ba san shi ba. So ni ba san shi ba. So ina ga labarin kanzon ku domin kafin kotu aka ce aiko, so on da shari'a kenan. Kuma muna tafiya ne dama a ƙarƙashin doka da shari'a din. So kotun kuma a ƙarƙashin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari. Saboda haka yanda ka ji wancan ta tabbatar, insha Allah haka zaka kuma ji Wannan ta sake yi.
wannan ta sake. To muna jira, an ce lokaci alkali. Mu je jihar Kano inda kake da zama. Ka yi mamaki yadda shari'ar Kano ta juye don an samu nasara biyu, wato ko in ce jam'iyyar APC ta samu nasarori biyu a kotunan farko da na biyu, amma a ƙarshe sai lamarin ya, wataƙila za mu kalli wasu jihohin baya ga Kano, amma dai Kano tun da nan kake zaune, ya ka
Ban yi mamaki ba, sai dai akwai wani abun da nake riƙe da shi a raina a dangane da shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano na yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ka san idan Allah yana son ka, idan ka aikata kuskure sai ya jarabce ka.
Na'am. Idan yana son ka.
Idan yana son ka sai ya jarabce ka. Idan ya jarabce ka, so kamar ya nuna maka ne ka gane cewar wannan abin da kai din kuskure ne. Sanda yau Abba ya wayi gari a jihar Kano yana farin ciki, duk wanda ya farin cikin Abba Kabir ya samu nasara a kotun koli a bayansa yake, ko da Rabiu Kwankwaso ne.
Gaskiya ne ƙwarai.
Saboda haka akwai wani abu da nake riƙe da shi wadda nake so wannan saƙo ne na musamman wadda shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Shi gwamnan jihar Kano gwamna ne, idan an zaɓe shi ya zama gwamna, ya zamto gwamnan NNPP da na APC da duk gwamnan wanda yake jihar Kano. Sannan kuma al'ummar jihar Kano al'ummarsa ce wanda yake jagorantar su a matsayin shine uban wannan jihar, yanzu kowa ɗansa ne. Bai zo ya gwamnati a Kano don ya rusa tattalin arzikin jihar Kano ba, ya zo ne don ya gina jihar Kano, don ya ƙara haɓaka tattalin arzikinta. Saboda haka akwai kuskure a cikin abun da ya gudanar a farkon mulkinsa da yawa daga ciki. Abin da ya kamata a ce yau wannan wurin, akwai wuraren da idan an rushe su mutane za su iya yin uzurin an rushe su. Idan aka kalli maslahan al'umma da mutanen gari da yawan da suke da shi da abin da suka sanya a wannan wurin suka mai da shi haka. So gwamna akwai bukatan ya tuna cewa idan ma sun samu wannan allocation ne daga wani ɓangaren gwamnatin da yake da ita, amma duka 'ya'yansa ne. Saboda haka idan ya kira su, zan zo in ce maka kai da ka sai wannan wurin ₦5, kai ma ka san yafi ₦5.
Yawwa to.
Saboda haka ₦10 ne zaka biya. Amma yanzu zaka cika wa gwamnati ₦5, ka kawo percentage 2% a cikin ₦5, za mu baka shekara 3 ka biya sauran wannan kuɗi.
A
matsayin na 'ya'yan jihar Kano, a madadin a sanya excavator ta je ta dinga ruguza wannan dukiyar mutane, inda mutum yana da hankali ya kalli wannan ba zai ji daɗi ba. Akwai inda in kaga an rusa din, ina gaya ma wannan ba za ka yi kalubalanta ba. Akwai kuma inda idan ya duba su wannan abin, ni a nawa fahimtar yana ɗaya daga cikin abin da aka jarabce shi, dan na tabbatar da idan gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya ga wannan magana nake faɗi, wallahi ya san zuciyarsa ya yi bugu, Allah ne ya san adadin irin bugun zuciyar da ya samu.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
So akwai bukatan sai ya hamdala, ya gode wa Allah, sai ya gane cewa muto akwai kuskure, Allah ya nuna mana hanyar kuskuren mu, sai mu gyara, kada mu ci gaba a aikata haka.
A matsayin wanda kake da zama a Kano, wasu na cewa da ba Abba Kabir aka ba ba da Kano ta kama da wuta. Buba Galadima ma ya faɗi haka.
Kai ka yarda da irin wannan? Galadima ba dan Kano ba ne ai.
Eh, amma jigo ne a siyasar Najeriya, kuma kila yana hangen abubuwan da ka iya zuwa.
Ni a yanda na fahimci Buba Galadima, duk da dattijo ne, ni a cikin al'amura na bana faɗin abubuwan da ya danganci in ci mutuncin wanda yake da shekaru. Ka gane, amma dai a cikin 'yan siyasa dan hayagaga ne.
Ni abin da na fahimci Buba Galadima kenan, dan haya gaga ne. Wato zaman lafiya Allah ne yake wanzar da shi. Sannan kuma kullum ana yin addu'a akan zaman lafiya, kuma babu abin da muke da buƙata face wannan zaman lafiya din. Ni ma nan da kake gani, na yi maganganu a nawa shafin a Facebook cewar muna bukatan a zauna lafiya. Kano cibiyar arewacin Najeriya ce. Ko da aka samu matsalolin Boko Haram, gudun hijira Kano ake zuwa, wurare da dama Kano ake zuwa. Saboda haka ba mu bukatan tashin hankali ko wani abu ya faru a wurin.
Za mu duba batun tattalin arziki, amma bari mu dawo daga hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa kuma dan kasuwa, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da wato Sanin Kumo. Yanzu lokaci ne za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallace.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Sani Muhammad Kumo, wato Sanin Kumo, a cikin shirin namu na wannan yammaci, inda muke kuma kallon maudu'in siyasa da tattalin arziki a Najeriya. To Sani, barka da dawa.
To assalamu alaikum
wa alaikum salam. To a duk da dai na ce akwai jihohin da ya kamata mu kalla bayan Kano, amma tun da hankali ya fi tafiya can, bari idan lokaci ya bamu za mu koma wata jihar. Ko akwai wata jihar da zaka taba? Da ina so mu tafi zuwa ga a harkar mai ne ba.
Eh, ina da so Kano a dan bani da lokacin abun dangane da wannan, saboda ka ce Buba Galadima ma ya ce idan da ba a ba Abba Kabir su bada Kano ta kama da wuta. So duk wanda ya fito ya ce idan da ba a bashi ba, ok, yanzu wato kotun koli kenan bai cancanta ba kenan.
To.
Ana kallon kenan saboda dama Kano na ta kama da wuta, shi sa kenan aka bashi. Ka amince da wannan?
To ai na
To ka amince da inda ba a bashi
ba? Ai ba a kansa aka fara, an ƙwace gwamnati kujerun gwamnati da yawa.
In mutum ya ce inda ba a bashi ba da Kano ta kama da wuta, so ba shari'a aka yi ba kenan? Ai shari'a aka yi. Saboda haka aka bi kotu.
Wato faɗin hakan ma dabawa kai wuka.
A shi na gaya maka ne, a dan haya gaga ne a wuri na wannan dattijin, tsakani da Allah. Saboda duk wanda ka je na irin wannan hayaniya din a irin wannan shekarun, ba ni tunanin cewa yana yin abin da ya dace ne. An je tribunal, an zo Court of Appeal, an je Supreme Court. Shari'a ce wadda Bahaushe ya yi mata lakabi da saɓanin hankali. Akwai wani yaron garinmu ana ce da shi Khalid na faɗa. Yana da kankamba da wauta da shigewa abin da bai sani ba. Ina ganin sa yana kaiwa da kawo a Freedom Radio, yana ta magana wai gashi gashi, yana ta magana, yana ta magana, har sai da wata ranar yunkura kamar je Freedom din.
Eh, ka tarar da
In je in no ban ta Je yi magana, sai na ƙyale shi.
Oh, ka je ka yi magana.
Amma na san Khalid na faɗa zai ga wannan saƙon. Saboda haka da rantse-rantsensa da jawabansa,
An samu akasin haka kenan.
Ya tabbatu. Yana ta rantsuwa, yana ta rantsuwa, yana ta rantsuwa akan mace da ciki.
Lalle mace da ciki, ƙwarai da
Yana ta maganganu marasa iri daban-daban. Hakan wai maganganu a hakan wai gwagwarmaya ce ta siyasa, hakan ne ake hayaniya. At the end of the day, yau Abba Kabir Yusuf ne gwamnan jihar Kano.
Gaskiya ne.
Abba Kabir Yusuf, muna mishi fatan alkhairi.
To Allah ya
Allah ya sa ya rungumi al'ummar jihar Kano. Allah ya sa ya gane cewa akwai abubuwan da ya yi na kuskure, shi sa ya jarabtu. Allah ya bashi ikon gyarawa. Allah ya sa kuma ya gane shine jagora, shine shugaba, sannan ya tafi a kaifi ɗaya a matsayin jagora, a matsayin shugaba. Idan an ba shi shawara mai kyau ya amsa, idan an ba shi wacce bata dace ba, komin girman wanda ya bashi, ya ajiye ta inda ya ajiye ta don maslahar al'ummar jihar Kano.
Lalle babbar shawara kenan.
Shine abin da zan ce a dangane da tawa shawarar.
To mu je ga batun wato harkar mai. Tun da shugaba Tinubu ya ayyana janye wannan tallafi, aka yi ta samun saɓani da cece kuce da ma matsin lamba, matsin rayuwa a tsakanin talakawan Najeriya har kawo yanzu. Duk da dai a yanzu haka an fara ganin raran kuɗin da ake ajewa a gefe ga matatar Dangote, amma ko a baya fa kayi magana cewa janye tallafin shi ne ya fi alkhairi.
Gaskiya ne, a baya na yi jawabin janye tallafi saboda ina da ilimi akan abin da ya danganci wannan harka ɗin ta mai. Kuma Allah ya sa na yi mu'amaloli da yawa wanda har da inda ake wato biyan wannan tallafin da wurare da Minister of Petroleum Equalization Funds na duka na yi mu'amaloli, na san abin, na san kuma wasu tsirarun mutane da na gaya maka a lokacin da na ce idan da zan ambaci sunansu sai a sha mamaki ko kuma sai a dinga ta musu tofin alatsi ne.
To amma za a ce tun da kayi hasashen janye tallafin shi ne mafi alkhairi, kai ma kana tare da Muhammadu Buhari da ya ce ya ji daɗi da aka ƙara kuɗin mai a kwanakin baya, ko da yake an ce ba a fahimce shi ba ne, ba haka yake nufi?
Eh, to da na ce janye tallafi shine mafi alkhairi domin dama na san na ce da kai beneficiaries sun da very few, yan kaɗan ne masu amfana da wannan tallafin, wanda we are more than 200 million people a Nigeria.
masu amfana da Haka ne.
Amma watakila waɗannan beneficiaries sun ba za ka samu mutum 200,000 ba Da suke amfana da wannan kuɗin, wanda kuma sun riga sun zama hanshaƙai, sun kai duk matakin da ya wuce yadda sun zama international akan wannan harkoki din.
Gaskiya ne.
Suna da terminals, suna da jiragen ruwa da suke ɗaukan crude oil, suna da inda ake kai refining, suna da duk wani abin da ka sani, suna da over 200 300 filling stations, suna da motocin da suke ɗauka daga depotinsu da duk abin da suke da buƙata. Su riga sun kai wannan mataki din. Saboda haka
ana ƙara wa Borno dawaki kenan.
So tunda ana ƙara Borno dawaki ne, sai muka gan cewa a matsayina da na sani ba zai yi zo nan interview faɗi ƙarya ba. Ina fatan kada Allah ya kama ni akan abin da zan faɗi, kuma ba na so duk sanda zan yi magana ya zamto abin da zan faɗi din ba gaskiya ba ne ba. So na sani, that's the reason da yasa na ce in 'yan ƙasar nan sun fahimci tallafi, amma fa a zatona za a yi amfani da wata dama sosai wajen da za a cire talakawa daga cikin mawuyacin hali idan an cire wannan tallafi din, domin kamin cire tallafin ma dama a cikin wani hali ake.
Eh, lalle kuwa.
Sannan kuma sai aka ƙara zuwa aka sake cire tallafi. To bayan an cire tallafi, me ya faru?
To shine.
Abin da za mu duba kenan.
Yawa, to haka ya kamata dama a cire tallafin ko kuwa?
So da aka cire tallafi, sai aka cire tallafi, ina ga an cire tallafi, mun yi magana da kai a nan da kwana 1 ko kwana 2 ne da cire tallafi.
Haka ne tabbas.
Kuma bacin an cire, a ₦400 aka fara sai da wannan man da aka cire tallafi. Before you know, aka je zuwa ₦600. Yanzu ana sai da shi 680, 675, 670.
Kusan ma 700.
Kusan 700. In ka je inda za ka siye shi a ƙasa da wannan kuɗin, shine gidan man wanda suke na gwamnati, shine za ka same shi a naira Ga dogayen layuka, 620.
Ga dogayen layuka.
So idan na tashi zan yi wato duba ne da maslahar al'umma, tunda su ita al'umma din su ne waɗanda ake shugabanta, kuma na tabbatar da cewa dai gwamnati ba ta shugabantar dabbobi da bishiyoyi da itatuwa.
Lallai.
Yawwa, saboda haka al'umma ake dubawa. Sannan kuma duk yanda kake so ka kware ko ka iya, kana yawa mutanen ka ne.
Gaskiya.
So gaskiya Ni na janye da goyon bayan cire tallafi kamar yadda na maka bayani akan sha baya. Domin kaga na farko, in ka je inda muke kasuwanci, za ka je ka samu iri na iri na talakawa su rasa abin yi.
Kasuwancin ya rushe.
Ya rushe. Masu yin hayan filling station su rinka dan sauke mai, suna samun dan abin da su ci, babu labarinsa.
O dama akwai masu yin hayan gidan mai.
Kwarai Masu motoci da suke ɗaukan kaya na major marketers, wanda ake cewa kayan waybill kenan. Wannan major marketers wanda na kayan waybill, wanda ko da baka da riba ko kobo, wannan waybill din zaka samu wani abu wurin sa, ya rasa aikin yi.
To, subhanallah.
Filling station sun zaka je ka samu filling station din, wani filling station din yana da mutum 10 waɗanda suke aiki a ƙarƙashin shi.
Yau duk ba.
Irin wannan babu su. Sannan kuma sai ka kalli da na juya na kalli local transportation, sai na kalli wato a wannan wurin na yi kuskure, petrol ne yake kaiwa da kawowa a local transportation, ba AGO ba.
Oho, to a wancan lokaci.
Kwarai kuwa. Saboda haka shi sa abun sai ya shiga wahalar, sai ta yi yawa, sai ta bayyana fiye da yadda kake zato. Domin mutumin da zai ɗauko duka a kori kura ce daga ƙauye ta fito can ta shiga nan ta yi kaza, injin ban ruwa, duk abubuwan da ka sani.
Duk da mai
da mai ake yi. Sai da aka koma a san da kake kukan shinkafa, masara 'yar ƙasarka ta gidanku wacce ake nomawa kuɗinta 100,000. Sanda kake kukan shinkafar ƙasar waje, sai aka koma masaran da a garinku ake noma ta yadda aka ga dama ake da ita, sai ta koma kuma ta fi ƙarfin talaka. To idan masara ta fi ƙarfin talaka, to wannan bani da kokwanto idan ana kwana da yunwa a gidajen mutane.
Gaskiya ne.
Sannan waɗannan gwamnatocin suna da wakilai ne waɗanda suke bibiyan gidajen mutane, ko kuma social media ce take gwada muku hotunan masu cikin wani hali wanda su ba su ci abinci ba, wanda yunwa za ta kashe su, da sunan foundation foundation na taimakawa waɗanda wasu ke buɗewa, wasu dan Allah, wasu haɗa da neman kuɗin su a ciki.
To kaga wannan hanya da aka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce.
Wallahi ba za ta bulle ba.
Tun daga ita ministar ma ta jin kai da ake ganin kamar za ta tserar da talakawan Najeriya.
An samar da ma'aikatanta dama ta jin kai. Mun aka ce jin kai a harshen mu, ai mun san dama dan a tsamo mutane kenan daga cikin wani mugun mawuyacin hali. Ko yaya wato mutumin da yake karkara da kake ganin sa yana noma, yana zuwa gonar sa ya nomo, zaka gan akwai wanda ya nomo sai zo aje abincin sa fa, shi ba zai je maula a cikin gari ba, zai je kira kowa da sauransu ba. Idan yana da matsala zai ɗauki buhu ɗaya daga cikin abincinsa zai je saida, zai zo ya biya wannan bukatan wannan matsalar tasa. To nawa ne ake sai da takin zamani din? Sannan kuma wannan farfajiyar da ake amfani da ake noma da shi din, gona ki guda nawa ne kake gani ake zuwa a zuba fetur a banka musu wuta bayan mutanen garin ba su yi laifi ba?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
A ƙona abincin a sanda abincin ya yi yabanya ta yadda ya kamata.
Wurare da yawa, Zamfara,
Sai a zo wurare daban-daban, sai a zo a sa abinci a banka, a sa fetur a banka mishi wuta, gonakin ya ƙone makil. Bacin manomin yana sai da abin da ya rage na amfanin nomansa ne sai ya siyo takin zamani din da shi, saboda da shi duka lissafin rayuwarsa a nan yake, ba ruwansa da ciyaman ɗin karamar hukuma ko kansila, yana rayuwarsa ya gode wa Allah yayin da ya samu kansa. So baka da filin noma, ta'addanci bai barka ba, wani wuri sai ka tsuguna za ka yi noman, biya za ka yi. Bacin ka biya din, a zo a kashe ku, a kashe danginku, a kashe iyalanku, a kwashe abincin da kuɗi ba tafi da shi. So ina wannan ministan jin kai din, ina wannan ministry na jin kai din yake? Akwai amfanin shi? Yanzu dai ta'addanci mu ya dama a arewacin Najeriya ne ake yi, babu inda ya dama da damuwar mu yana wato arewa maso gabas.
Arewa
Yanzu an komo arewa maso gabas nata yana nan ba a daina ba, amma wai shi yanzu ba mata shi ake ba, yanzu an koma ta arewa ta yamma. Sannan arewa ta tsakiyar ma ita ma ba tsira ta yi ba. Yanzu to ni kan ban ga amfanin wani harkan jin kai ba, banda a tsakanin 'yan wannan kwanakin da ministan ta kasance ga abin da ake tuhuman ta ɗiba daga iya wannan kwanakin don ta jin kan al'umma Ko kuma don ta jinkan 'yan Najeriya, ko don ta jinkan kanta, ko don ta plan da rayuwarta. So a haka za mu kasance kenan a Najeriya, kamar irin yadda ya kasance da tsohuwar ministan man fetur a Najeriya a lokacin Har yanzu tana fuskanta.
Har yanzu ma tana fuskanta.
Mutane su dinga ɗaukan abin da yanzu ni yanzu ina yaudaran kaina a nan a wannan kujeran a Kaftan TV, Malam Umar, in ce ina son wani 50 years a gaba in rayu, in je ina nawa nake son a duniya.
Gaskiya ne.
Wanda to babu jin kai.
To ina mafita, tunda ko da yake na ga wasu na kiraye-kirayen a mai da tallafin tunda ya gagara?
To abin da ya sa wasu kake ga suke kiraye-kiraye a mai da tallafi din, wato waɗanda suka riga suka zama abin da suka zama a cikin wannan huɗu din, wallahi su riga sun tumbatsa, sun riga sun kai matakin da ya wuce dukkan yadda mai zato yake zato. Saboda haka duk hanyar da baka zato, wannan abin da suke samu za su ci gaba da samun sa. To in dai har a haka ne, in kuma da gaske mutane ake shugabanta ba dabbobi ba, inda gaske maslahar al'umma ake duba ba bishiyoyi ake kallo a matsayin su ake wa mulki ba, to dole ka jiyo ka kalli kukan iyalanka, domin iyalanka ne, domin kai ne ba ubansu. In ka kalli maslahar iyalanka, na tabbatar da cewa dukkan magidanci yana kallon maslahar iyalansa. To dukkan shugaba shi ma sai ya kalli maslahar iyalansa, sai kalli akan mutum 5 ko akan mutum 10 ko akan mutum 20, ba zan bar mutum 100 miliyan 250 su dinga shiga cikin bala'in rayuwa, suna shan tasku wacce babu wata hanya da tallafi ko taimako yake zuwa wurinsu da za a ce an sauya musu da wannan tallafin da aka cire, wani abu ya zo sabo wanda ya sauya wannan abin wanda al'umma suka ci gaba da rayuwa ba. Ya kamata ka kalli haka, mu duba cewa su waye ke kuka, waye ke jin yunwa. Waɗanda aka ci wannan abun saboda su suna ci gaba da irin rayuwarsu, kamfanonin su kansu na ƙara girma, suna ci gaba da ayyukansu, suna ci gaba da ɗaukan ɗanyen man fetur ɗin su kai shi inda suke so a tace shi, suna terminal, duk abin da suke suna yi, babu abin da ba su yi. Waye baya komai sai talaka. To kaga kuwa.
To yanzu Najeriya ta dukufa wajen tada matatun manta na Fatakwal, an ce mana zai fara aiki nan ba da jimawa ba, ga matatar Dangote ta fara tace man, duk da dai mun ji ana ta maganar yadda diloli za su riƙa rarraba man a cikin ƙasa, ba a kai ga wannan ba. Za a samu sauƙi idan waɗannan abubuwa sun tabbata?
Wato kai kana magana akan yalwa.
Eh, yawan man.
Ko yalwar man kake magana wanda mu kuma ba maganan yalwar man muke yi ba.
zai canza Yanda aka samar da.
Yawa, maganan yanda za a samu abin da za a sai man. Abin da za a sai man shine ya kamata a la'akari da shi. Duk yadda ka zo ka cika kasuwa da abin da kake tunanin cewa mutane suna da buƙatar sa, za su zo su fasa wurin daga ne su kwashe, su ɗibe, su sace, su gudu da shi dan suna so. Sai suna da kuɗi za su saya. Saboda haka mutane na kaiwa da kawo a rayuwarsu a ɗan guntun abin da yake hannunsu. Yanzu idan ka je za ka sai fetur naira 700 ko 680, which is kuma da wannan man 680 ɗin watakila ya isa ya zirga zirgan da za ka yi na neman kuɗinka a ɗan ƙaramin abun hawanka. So wannan kai kana magana kan yalwatuwar abun man ne a ƙasa, wadda mu yanzu ba damuwar mu ba ne yalwatuwar mai.
Eh, to ai da ana maganar dilolin nan sukan sayo man nan da dala su shigo da shi da dala su zo su, yanzu duk tunda a cikin ƙasa za a tace man, ai kamar farashin lita za ta sauko.
Kama ce ai kamar farashin litin man za ta Amma ba tabbas ba ne, saboda akwai lokacin da na ce maka su ma akwai siyasa a cikin harkar.
Amma ba tabbas ba ne.
So duk yadda baka tunani, su ma professions su kenan.
Su ma.
Su ma. Saboda haka duk yadda baka zato, sun san duk abin da ya kamata su yi wajen su. Wato harkar gaskiyar magana babu imani a cikinta. Allah ya kyauta. Amma waɗanda ni na sani wadda in a yanda suke shekaru 15 ma za su iya rayuwa, su gode wa Allah. Amma daga wannan lokacin shekaru 20 ma, amma daga wancan lokacin zuwa yanzu, duk abin da kasan ake mallaka a duniya, babu abin da ba a mallaka ba. Kuma a rana da za a gaya maka abin da wannan kamfanin, wadda akwai irin kamfanin da su ba sa faɗuwa ba, ba irin kamfanin su Dangoten da kake faɗi ba ne wanda suke yin stock exchange, ba wai irin waɗannan ba ne ba, wanda su wannan ba sa faɗuwa.
Kai da kake hada-hadan hannun jari, kai ne yau ya daga kaza, ya sauka kaza, ya daga kaza, ya sauka kaza. A'a, su ba haka ba ne nasu. Su nasu za su aji, in ya sauko suna da wurin ajiyewa.
To, saboda bai sauko ba.
In bai sauko ba, shikenan. In ko suna so su ɓoye, sai su ɓoye. Akwai kamfanin da zan mentioning maka su, babu wanda yake rubuta sunan su yau sun samu riban kaza ko sun samu kaza. Ka je ka bincika da kanka a masu harkan oil and gas. Akwai manyan kamfanoni a Najeriya wanda babu inda ake rubuta yau kaza suka faɗi ko yau kaza suka ci riba. Ba ruwansu da wannan. Shi sa na gaya maka, ai sun mallaki abubuwa da wanda yake da jirgin da zai ɗauka, yake da yadda zai ya ɗauko kuma in an tace ɗin, yake da terminal, means yana da depotin kanshi, yake da gidan mai sama da guda 100 kaza, yake da motoci dubunnai da suke raba wannan man daga depotin shi zuwa duk inda yake so ya kai shi, sannan ya kawo shi a kasuwan da ake tsaye a tsaye, ya siyarwa masu saya a nan, ya sayar da ticket a depotin shi, mutane su ɗauka. To kusan nan baka gan shi ana labarin ya ci riban kaza yau ko ya ci riban kaza gobe ba. Akwai buƙatar kai dogon nazari akan haka, gane cewa saboda haka sun zama hanshakai. Ni kan gaskiya na fahimci cewar ba sa jin tausayin al'umma. Tunda ba sa jin tausayin al'umma, gwamnati ta waigo ta kalli al'umman nan nata ne, ba na waɗannan mutanen ba ne.
To yanzu a ƙarshe, menene shawaranka ga wannan rarar kuɗin da ake tara su, tunda ana ganin bisa ga dukkan alamu rarraba kuɗi ga talakawa ba zai yi aiki ba? Wace hanya ta saura?
To, rarraba kuɗi ga talakawa ba zai aiki ba. To yanzu wace hanya ce za ta yi aiki? Tunda talaka dai wanda ka kore shi daga gidansa, na ce maka wanda shi ko chairman ɗin ƙaramar hukuma baya so ya gani.
Lallai kuwa.
Amma ga ɗan ta'adda nan ya biyo shi, ya kore shi daga gidansa, ya kashe wanda zai kashe a danginsa, ya hana shi noma a gonansa.
Ya hana shi cin kasuwar.
Ya hana shi cin kasuwa a ƙauyensu, ya hana shi kaiwa da kawowa tsakanin gari kaza zuwa gari kaza wanda yake rayuwa a tsakanin inda suke. Kuma an ce rarraba kuɗi a wurin talaka ba zai yiwu ba. To ƙasa nawa ka sani wacce take iya sabanta gari, wacce take iya ƙirƙiran gari? In dai da gaske mu Najeriya nan ne ƙasanmu, da gaske cewa waɗannan duka 'yan Najeriya da abin yake faruwa da su, su 'yan Najeriya ne, kuma wannan kuɗin da ake ɗiba a nan ƙasan tsawon tun daga sanda aka haife mu muka yi wayo muka san ake ɗiban su, mutum ɗaya yake ɗiban kuɗin da za a iya gina irin waɗannan garuruwan da ake ginawa a ƙasashe. Mutum ɗaya sai ka samu za a iya gina gida, estate estate mai guda wajen guda 100 ko fiye da haka da kuɗin mutum guda. To in dai su 'yan Najeriya ne da gaske, to ina ganin kuwa idan aka je aka kalli mutum nawa ne a gari kaza, aka samar da wani sabon location ɗin, ko da an canja su daga asalin inda suke, aka gina musu gari, aka ba su wani fili, su dama ba 'yan ƙasa ba ne?
Ɗan ƙasa ne.
To dama saboda me ake mulkin?
To a magance tsaron mana inda suka gaza gaba ɗaya.
To a magance tsaro, to tsaro yana so ya nuna kaman ya fi ƙarfin
Gagara. Don ko da da safe wani bakon mu na cewa akwai bambanci tsakanin an gaza magancewa da an ƙi ayi. Shi yana gani an ƙi ne tunda ba gazawa aka yi.
To ban san bakonka ba, ni ma ina layi bayan sa. Ina layi bayan shi.
Akwai bambanci tsakanin gazawa da kuma
Da an ƙi ayi. Saboda ai akwai abubuwa da zaka ji wadda an tunzura wasu a wasu jihohi, 'yan siyasa wanda suna fitowa su faɗi wasu kalmomi wanda zaka ji kalmomin wanda kusan an san su dama suna yawo a cikin mutane, wanda yake nuna alaman cewa fa da gaske ne ba su ai din. Yanzu ka taɓa cin karo da wani wuri da aka nuna ana haƙan gwal a jihar Zamfara?
Eh, ƙwarai kuwa.
Tun da kake, tsakaninka da Allah, ka taɓa ganin wurin?
Gaskiya za ka dai gan shi a labarai ga abin nan ana ta cewa ana
To ni ka ni ban taɓa gani ba.
Ana haka, ana ganin sa, ina ganin sa a labarai, amma ba yadda zamu ga Afirka ta Kudu ko ƙasar Angola gashi nan ana nuna masu haƙar.
To mutum mai Dubunnai nawa, kasuwa ce guda aka dubbunan mutane suke yin wannan abu a nan wurin, amma fa ba a attacking wurin.
Zinare.
Sannan kuma baya ɗaya daga cikin tattalin arzikin wannan jihar ko jihohin.
To.
Amma ta'addanci baya zuwa wurin, amma ta'addanci yana zuwa
ga kuma kuɗin, ga dukiyar nan.
Tunda in dai har ɗan ta'adda kuɗi yake so, to ba sai ya yi garkuwa da mutum ba, ba sai ya fasa masa rumbu ya ɗauki abinci ba.
to ya kamata ya riƙa kai
Ga gwal nan wanda idan an auna sha yanzu.
To matsalar dai kawai da a karar da al'umma ne kila.
To in ba dan a karar da al'umma ba, ƙasar nan dai tun tuni take jagorancin yaƙe-yaƙe a ƙasashen Afirka. Har ake cewa Najeriya tana daga cikin sojojinta su ne kaza, jami'an tsaronta kaza, jami'an kaza da sauransu. An yi a Liberia, an yi Sierra Leone, an yi kaza da sauransu. Akwai wanda ya yi komanda na ECOMOG daga jihar Gombe fito, ina iya recalling wataƙila sunansa kaman na dai manta sunansa, daga Kaltungo daga ciki a wannan lokacin, wanda ya jagoranci yaƙi Ya Timothy Sharfidi, haka, ya jagoranci yaƙi a Liberia da sauransu da waye.
Ko Sharfidi.
To kaga kuwa in har zaka fita ka je kai wani yaƙi a wani ƙasa, kuma sannan ƙasan ka ya gare ka.
To Allah ya kyauta.
Kafin mu je ƙarshe, afuwan, Ta Borno State ɗin fa, wato wani abun ne ya fi wani.
Yawa. A Borno.
Yau wato na ɓangaren Boko Haram, ba fa a gama da Boko Haram ba, tana nan. Ni ina ganin cewa idan na samu lokaci za mu yi magana da ba na siyasa ba, ba shi da alaƙar siyasa, akan abin da ya danganci rayuwar al'umma da abin da ake nufi da su.
akan tsaro, To Allah ya kai mu lokaci.
Insha Allah.
Muna godiya Alhaji Sani da wannan gudunmawa da ka ba mu, da fata Allah ya maida ka gida lafiya.
To Allahumma amin.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu jalin zamun shirin mu kuma gintse a daidai wannan gaba tare da Alhaji Sani Muhammad Kumo, wato Sanin Kumo, matashi ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wanda muka dubi wannan maudu'i tare da ku a baki ɗaya a cikin shirin. To duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shiri a madadin shi bakon da injiniyoyinmu da suka tsara wannan shiri, musamman ma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri ɗin, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na gabatar da shirin nake cewa mu haɗu gobe a daidai wannan gaba domin kawo muku wani sabon shirin. Ma'asala.